ما فرطنا في الكتاب من شيء ثم إلى ربهم يحشرون.
Allah ya ce ba mu bar wato komai ba a cikin littafin Alkur'ani, mun ba ku labari, wato mun ba ku labari ɗaya bayan ɗaya, mun gaya muku shari'a, mun gaya muku hukunce-hukunce, mun gaya muku yadda ba mu bar muku komai ba, yadda muka muku bayani akan gumaka, ba mu bar muku komai ba akan gumaka. Bayanin da Allah ya yi mana ya ce afa naj'alul muslimina
أفنجعل المسلمين كالمجرمين.
Zaka haɗa wanda ya yarda da la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah da wanda bai yarda da la ilaha illallah ba?
ما لكم كيف تحكمون.
In ka ce ya yi daidai, Allah ya ce malakum kaifa tahkumun, ya za ku haɗa wanda yake cin naman alade da wanda yake cin abin da Allah ya haramta, da wanda shi zai yi janaba zai same shi ba zai yi wankan janaba ba, da wanda haila za ta same ta ba za ta yi wankan haila ba, wanda in biki zai same ta ita ka ta yi amfani da part part ko ta yi amfani da always always, amma ba ruwanta da ainihin dokokin Allah. Akwai wanka na tsarki wanda za a yi, ko kin yi amfani da Dettol, ko kin yi amfani da sabulun Dettol, ko kin yi amfani da wato da ruwan Dettol kika wanke, ko kin yi amfani da Hypo, ko kika yi amfani da waɗansu wato sinadarai wanda za a wanke, sai kin yi wankan addinin musuluncin nan, saboda in ba haka ba karninki daban ne. Duk wani turare da zaki saka designer, Allah ya ce sai kun yi wankan janaba. Haka aka gaya ma Annabi Idris. Ina fata an gane. Yaya za ku haɗa wacce za ta yi wankan janaba, wanda duk lokacin da ta yi wato bawali za ta yi tsarki, wanda za ka haɗa wanda in yayi ba haya ya ɗauko tishu ya goge duwawunsa ya tafi ya ƙara gaba, za ka haɗa da wanda zai yi tsarki ya wanke ko yaushe? Za ka haɗa? Kowane irin hukunci kuke yi ne? Afa na ja'alul muslimina kal mujrimin ma lakum kaifa tahkumun am lakum kitabun
أم لكم كتاب فيه تدرسون.
Am lakum fihi kitabun tadarrusun, ko kuna da wani littafi ne wanda a tadarrusun, wato kuna darasi shi kuna karantawa cewa wanda yake Allah yana bautan gunki ya fi wanda ya yarda da la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, za ku haɗa shi daidai? Ba ku gane wannan ba? Kai, musulmi idan ya mutu ba a sa mishi wato bonshot, ba a sa mishi wato kamfe, ba a sa mishi wato ainihin wato wando tricota, ba a sa mishi rawani ko hula. Musulmi wato abin nan ne, alawayo ne za a ruɓanya mishi, a juya shi, a juya shi, a juya shi sau uku. In an juya shi, shine rigan shi, shine mayafinsa, shine gadonsa, shine beshit ɗinsa, shine katifarsa, shine kai. Allah ka gafarta mana. Addinin musulunci daidai yake da wanda in ya mutu sai an ɗauko handset an sa mishi a cikin kabari, a ce masa zai buga waya zai gaisa, shi ma zai dinga ɗan samu, ko a ɗauko rediyo a ja area a saka a cikin kabarin, a ce zai dinga jin labarai, ko kuma a turbuɗa shi da shi da wata akuya bunsuru, a ce in ya ji kwaɗayin nama zai yanka ta. Har yanzu ba ku gane wannan ba? Ko ɗan ajiye masa wani ɗan tulun giya, a ce kana kwance lokacin da ka farka za ka ɗan kurɓi giyan nan ka sha, ko kuma a ɗan sa mishi agogo, kana kabari can lokacin da ka farka za ka duba ƙarfe nawa muka saka a kabari, ko kuma a ɗan sa mishi kuɗi a ce ga kuɗin kashewa. Musulmi ba a masa wannan. Ba ku gane wannan karatun ba har yanzu? Rubbama yuwaddu alladhina kafaru.
ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين.
Allah ya ce so da dama ku musulman duniya ana gaya muku, so da dama idan kiyama ya tsaya, wato idan mutum bai ce la ilaha illallah ba, wallahi sai yayi da ya sani, sai yayi da ya sani, ya ce kaito ina ma da ya ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Duk wanda suka ce la ilaha illallah ba sa zama a wuta.